Koyi Kwamfuta shiri ne da yake zuwa muku daga tashar ku mai albarka mai suna Rumbun Ilimi, wadda take yaɗa shirye-shiryenta ta hanyar amfani da fasahar zamani ta YouTube. Ni ne Abubakar Muhammad Tsangarwa nake fatan kasancewa tare da ku a karo na uku na wannan shiri. Ko da wane lokaci 08039648244 ita ce lambar da za a iya saduwa da mu ta hanyar shafin sada zumunta na WhatsApp, ko kuma na ce software sada zumunta ta WhatsApp, domin tofa albarkacin baki, bayar da shawarwari da kuma gudunmawa, har ma da tambaya idan ta kama. A wannan sabon darasin, in Allah yadda, zan yi magana ne a kan abin da ya shafi amfanin kwamfuta, wanda a darasin farko mun ji mecece ita kwamfuta ɗin da kuma siffofinta. A darasi na biyu kuma muka yi magana akan rabe-rabenta. To yanzu kuma zan yi magana akan amfanin kwamfuta ɗin. Idan mai karatu ya koma darasin farko, a gabatarwar da na yi, na gaya mana cewa kwamfuta ta shiga jikinmu, ta zama wani ɓangare na rayuwa musamman a birane. Da su muke barci, da su muke yawo, da su muke shiga mota. To alhamdulillah, yau zan karanto mana. To wannan darasi gaskiya darasi ne mai faɗi wanda za a iya cika littattafai a kansa in aka ce za a ba shi haƙƙin da ya kamata. To amma duk da wannan zan yi iya bakin ƙoƙarina na ga na ɗan gutsuro mana abin da ya samu. Za ta hanyar leƙa fannonin rayuwa daki-daki mu ga irin yadda kwamfuta ta shiga gurin. Zan fara da fannin ilimi. Idan muka ɗauki fannin ilimi, wato makarantu kenan, tun daga ƙanana har zuwa manya, kwamfuta tana bayar da gudunmawa wajen gudanar da dukkan ayyukan da ake yi a waɗannan matakan. A matakin farko idan muka shiga makarantu, fannin ilimi kenan, za mu ga ana amfani da kwamfuta wajen koyo da kuma koyarwa. Wato za a yi amfani da kwamfuta a koyar, sannan a daidai lokacin da ake koyarwa to kuma wani ne fa yake koya. Shi ya sa a fannin karantarwa ake cewa teaching learning. Kuma za ka ga kowane lokaci ƙwararren malami in ya zo gabatar da kansa yake cewa shi ma mai koyo ne. A daidai lokacin da yake karantar da ɗalibai, to shi ma kuma yana koya daga gare su. To su kuma ɗalibai amma su ne suke koya. Don haka teaching and learning activities abubuwa ne da suke tafiya a lokaci guda. To ana amfani da kwamfuta wajen gudanar da waɗannan ayyuka ɗin, kuma wanda su ne muhimmin aiki a ɓangaren karantarwa. Koyo da koyarwa su ne aiki mafi muhimmanci, wanda kuma duk sauran abin da yake to ɗan ƙari ne. Duk abin da ake, komai girman makaranta, komai ƙyale-ƙyalenta, komai tsadarta, abin da kawai ake so shine idan ɗalibi ya je ya koyi abin da za a koyar da shi. Sannan abin da kuma ake so malami ya yi shine ya koyar da abin da ake so ya koyar. Ana samun tawaya a wannan ɓangare, to duk wannan ginin ya zama kawai an ɓata kuɗin tara. To wannan kenan. Don haka ana amfani da kwamfuta a koyar. Akwai kwamfutocin da ake tsara musu software da take zama a matsayin malamin da yake koyar da darasi. Sannan kuma ɗalibai su je su koya. Kuma wannan idan aka ɗauke shi shi kansa dogon bayani ne. Amma kaɗan daga cikin fa'ida ta wannan koyo da koyarwa ta hanyar amfani da kwamfuta shine ita kwamfutar tana baiwa mai koya damar koya daidai da ƙarfin fahimtarsa.
Wato daidai da kaifin ƙwaƙwalwarsa, daidai da hazaƙarsa. Wani idan ka faɗa masa abu sau ɗaya zai riƙe, wani kuma sai ya ɗauki lokaci. To ita kwamfuta za ta ba shi dama ya zauna daidai fahimtarsa, ya bibiya a hankali, a hankali, a hankali har ya gane. Sannan kuma za ta cikin nishaɗi, saboda yawancin darussan kwamfuta ana shirya su ne abin da ake cewa interactive. Kana yi kana kallo abu yana motsi, yana caccanzawa, wani lokacin ma da 'yan waƙoƙi da abubuwa makamantan wannan, sai a ga mutum wanda da in ya zauna a aji haka akan kujera ba zai iya ɗaukar minti 30 ba, amma tare da kwamfuta zai iya yin awa 2 ko 3 ko ma fiye da haka yana koyo ba tare da ya ƙosa ba. Sannan a fannin ilimi ana amfani da kwamfuta har wa yau dai wajen gudanar da jarabawa. Wannan sanannen abu ne a yanzu, tunda za mu ga kamar hukumomin jarabawa kamar irin su JAMB, wanda su yanzu suna amfani da kwamfuta ne wajen gudanar da jarabawar saboda ta fi sauri da sauƙin kashe kuɗaɗe da kuma adalci da kuma kariya daga satar amsa. Lokaci ne za a zo a shirya, in mutum ya haura ya zauna akan kwamfuta, an lissafa adadin mintuna ko ma dai yaya ne kaza wannan tambaya za ta tsaya. Lokacin yana yi, ko ka amsa ko baka amsa ba, za ta wuce, kuma nan take za ta baka maki. Don haka akwai waɗanda ma nan take za su bayar da sakamako. Bayan nan kuma ana amfani da kwamfuta wajen tattara sakamakon jarabawa tare da bayar da takardar shaida. Alal misali, kamar yanzu wannan na JAMB ɗin, idan aka ga dama, in an ci gaba an samu nagartacce kuma ingantacciyar software da za ta yi wannan mai security, mai tsaro. A nan take kafin ka bar gurin za ta iya tattara aikin da ka yi, ta ba ka sakamako, sannan ta buga maka takardar shaida. Kana nan kafin kana ɗauke yatsanka kawai za ta gaya maka cewa ka ci maki kaza a ɓangare kaza, kuma ka danna wannan gurin ka latsa ka je ka ɗauki takardar sakamakonka. Ko kuma ma a ƙofar ɗakin jarabawar an shirya cewa wannan jarabawar za a yi ta a cikin awa 2. Idan kana da basira, kana da hazaƙa, kana da sauri, kana gamawa maybe a cikin minti 30 tana iya yiwuwa. Da ka fito bakin ƙofa sai kawai tuntuni dama ta riga ta turo maka sakamakon ka, sai ka zo ka faɗi sunanka, sai a ɗauka a baka. Idan ma kuma akwai adalci a wajen masu yin jarabawar, ba ma sai an ajiye wani mutum ba. Za ta turo, kana zuwa za ka duba sunanka, dama ka sani, sai ka ɗauka kawai ka ƙara gaba. To kwamfuta za ta iya yin wannan a fannin ilimi. Abu ne mai yiwuwa kuma ana yi a duniya. Sannan akwai kuma tsaro. A daidai lokacin da ake yin wannan jarabawar, idan aka ga dama za a iya dasa kyamarori da ma dukkan cikin makaranta, ɗakunan kwanan ɗalibai, ofisoshin malamai, ajujuwa, a daddasa kyamarori waɗanda za su riƙa ɗaukar hoton zirga-zirgogin ɗalibai. Don haka idan aka samu wani mugun babban ɗalibi yana maƙalewa a kwana yana cin zalin na ƙasa da shi, to ba sai an gaya wa principal ba. Kawai sai ce a je ɗaki kaza a zo min da wani. Kai, me ya faru a lokaci kaza, ranar kaza ga watan kaza, a daidai guri kaza aka ganka kana zaluntar wani? To za a rage yiwuwar aikata laifuffuka ta hanyar kwamfuta a makarantu. Sannan akwai nishaɗantarwa, wato a je a zauna a nishaɗantu ta hanyar sauraron waƙoƙi ne, kallon tashoshin talabijin ne, kallon fina-finai ne, ga su nan dai. Abin da mutum ya ɗauka cewa shi yake nishaɗantar da shi, to zai same shi a kwamfuta. Ko kuma wasanni, 'yan ƙwallo, kawai sai ka je ka zauna a waje guda ka yi ta ruga gudu a fili nan ku a cikin kwamfuta kake, ka ga Arsenal ta ci Barcelona, kawai sai ka ce "Ego!" Ka gani? Sannan akwai kuma ankararwa. Wannan da ake kaɗa ƙararrawa a shiga aji, lokaci kaza ya ƙare, in muka ga dama za mu iya saita kwamfuta ta riƙa yi mana. Kawai da an ba ta amsa kuwa guda ɗaya, lokacin na cika za ta sanar da dukkan makaranta cewa lokacin canja period ya yi. Malami ya fice daga wannan ajin, malami na gabansa ya shigo. Akwai kuma tunatarwa, an turo ɗalibai gida an tafi hutu, saura sati guda a koma makaranta. Shikenan kwamfuta sai ta tura wa baban kowane yaro saƙo. Wannan ba kuma sai an saka hannu ba, lokacin na yi za ta tura wa mutane saƙo cewa saura sati a koma makaranta, saura kwana 3 a koma makaranta, gobe za a koma makaranta, yau an koma makaranta. Wannan tunatarwa kenan Da sauran abubuwa da suka kama da wannan, duk abu ne mai yiwuwa a fannin ilimi. Sannan na biyu kuma akwai gida. In muka ɗauki gidajen da muke kwana, kwamfuta tana da amfaninnikan da ba za su ƙididdigu ba. Ana iya amfani da kwamfuta a gidaje wajen ilmantarwa, harkar ilmantarwa. Mutanen da suke gidan su ilmantu da kwamfuta. Ba wai ita kanta ba, a'a, duk wani fanni na rayuwa da ka sani. Alal misali, kwamfuta in ka ga dama za ta zama Alaramma. Kawai sai ta zauna, ka zaunar mata da yara, ta yi ta koya musu karatu kamar malam wane. Kuma daga ƙwararrun masana sigar karantar da Alƙur'ani ko karanta Alƙur'ani, waɗanda suke rera shi, irin waɗanda ake cewa gwanaye ko kuma ma gangaren kafi gwani. Sai ka zaunar da su, in lokaci ya yi sai su koyi karatun Alƙur'ani daga kwamfuta ko hadisi ko tarihin musulunci ko wani abu da ya kama da wannan. Akwai shafuffuka, akwai softwayoyi da duk ake yin wannan. Alal misali, mu mun yi wani shafi mai suna Mai Darasu, wanda za a iya buɗe shi ta maidarasu.com.ng. Manazarta fannin musulunci za su iya shiga. Akwai tarjama ta marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, akwai tarjama ta marigayi Sheikh Muhammad Nasir Kabara ta Alƙur'ani a ciki mutum zai karanta. Akwai hadisai 40 da dai sauran abubuwa sosai a ciki na musulunci. Mutum sai ya shiga ko ina yake a duniya. Har ma akwai shafukan Alƙur'anin, kamar misali matanin Alƙur'anin, wanda mutum zai iya zuwa ya zaɓi sura ya buɗe ya karanta, ko kuma ma ya fitar da ita a takarda, ko kuma ma ya kwafa ya saka a cikin wani aiki da yake yi. Duk wannan kwamfuta za ta iya maka a gida. Sannan fannin ilmantarwa kenan. Sannan ita ma akwai nishaɗantarwar. A zo a zauna a kalli tashoshin talabijin da wasu abubuwa makamantan wannan. Sannan kuma akwai samar da kuɗaɗen shiga. Wannan samar da kuɗaɗen shigan kuma akwai manya-manya, akwai kuma ƙanana. Idan muka zo muhallin da ya dace, za mu lissafo sana'o'in da za a iya yi da kwamfuta. Daga nan sai mutum ya gani wacce zai iya ɗauka ya yi a gida domin samun kuɗaɗen shiga. Akwai sana'o'in da za a iya yi domin samun na goro, akwai kuma sana'o'in da za a iya yi da mutum ya zama hamshakin attajiri duka da kwamfuta kuma a cikin gida daga ɗaki. Kawai abin da yake da kyau shine mutum ya saka himma ya kuma saka tsoron Allah. Shi kenan in Allah da zai samu biyan buƙata bakin gwargwado. To idan muka ɗauki kamar irin ƙananan sana'o'i ɗin, kamar misali zane-zanen kalanda a cikin gida, za a iya zana kalandar suna, ɗaurin aure da waye da sauransu. Akwai wani lokaci shiri na farko da nake cewa wannan shirin da ake sauraro Mu Koyi Kwamfuta, an taɓa yin sa shekaru 9 da suka gabata a Kano a gidan Radio Freedom. To na taɓa faɗa nake cewa lokaci ya yi da magidanta za su fara tunanin daina zura kuɗi wajen sayan plasma television. Ba na ce a daina ba ne, kowanne da amfaninsa, amma ka zura kuɗi ka je ka cire naira 100,000 da 'yan kai ka sayo plasma ka ajiye don a zo a ga gidanka a ce a gidan wani akwai kayan kallo, kuma 'ya'yanka ba su da laptop ɗin 20,000 ma ko 30,000, wanda da sun je makaranta an fara karanta da su kwamfuta sai su ɗauka labarin wata duniya ake daban. Ga laptops nan birjik, in ba za ka iya sayan sabuwa mai tsada ba, shikenan sai ka je ka gani wani wanda ya yi aiki da shi ya gaji ta ishe shi, ya gaji da ita ya rena ta, kai kuma sai ka je ka ɗan ba da kuɗi sai ka kawo. Shikenan aka kawo ta, yara sai su ɗan buɗe su hau, ko ABCD suka bibiya, ABCD, wanda kamar yadda mun saba faɗa a Hausa a ce ABCD, to ko ABCD suke koya a ciki ko alifun ba'un suke koya a ciki, ai kaga akwai ƙaruwa. Maimakon ka zo ka girka musu akwatin talabijin, ka baza babban riga, a kunna janareto, ai ta nishaɗantarwa, a'a, akwai ma ilmantarwa, ilmantarwa har ma da sana'a. Kuma wannan ilimin na kowane fanni na rayuwa, na addini da na zamani da ma kuma wayewa. Yaro in ya fito, idan ana maganar kwamfuta, dama a gidansu ya tashi ya ganta. Har kowane lokaci ina ba da misali, Mark Zuckerberg mai Facebook tun yana ɗan shekara 12 ya fara ƙirƙirar software kwamfuta. Yanzu kuma yana da shekara 35, ga irin matsayin da yake da shi a harkar amfanar da al'umma a duniya. Bayan kuɗin da yake da shi, amfanarwa, amfanarwa, ina ƙara nanatawa, wannan mutumin yana da matuƙar amfani a duniya, yana sada zumunci. In kuma kai ka tafi ka je ka yi baɗala da Facebook, to wannan matsalar ka ce. Kai ka ga dama. Dama ko da Facebook ko ba Facebook book, Waɗansu mutanen baɗalallu ne, tantirai. Waɗansu mutanen kuma ko da Facebook ko ba Facebook shiryayyu ne kintsatsu. Idan ka sayi Facebook, akwai shafukan da ake karantar da Alƙur'ani ba za su ƙirgu ba a duniya. Akwai malamai masu ba da fatawoyin musulunci ba za su ƙirgu ba a duniya a Facebook. Kana shiga Facebook dama damuwarka kenan, sai ka tafi shafin malam wani, sai ka ji fatawar da ya bayar. Kana shiga Facebook dama damuwarka kenan, sai ka tafi shafin alaramma wani, sai ka saurari karatunsa, ka ma yi masa tambaya, ka gaishe shi kusa da zumunci. Kana shiga Facebook dama maybe damuwarka kenan, wani abokinka da kuka daɗe ba ku gaisa ba. Kana shiga Facebook dama damuwarka kenan, akwai darasin da kake koya, sai ka tafi gurin darasin. To shi kuma dama da ya hau damuwarsa kawai sai ya duba hoton zuƙeƙiyar budurwa, ke ya za a yi mu haɗu? To kaga wannan matsalar ka ce ko matsalar ki ce ko matsalar ku ce. Amma dai ko an ki ko an so, wannan matashi yana ba da gudunmawa gaskiya. Ya samar da guraben ayyukan yin da ba za su ƙirgu ba. To kai ma ko ke, a bakin gwargwadon naku matakin, in kuka tsaya aka zauna, za ku iya bayarwa. A cikin tarihinsa, idan mutum yana so ya faɗaɗa, ya tafi shafinmu na Rumbun Ilimi, www.rumbunilimi.com.ng, sai ya shiga fannin tarihi, sai ya duba mashahuran mutane, zai ga Mark Zuckerberg, ko kuma a shafin farko zai ga Facebook, sai ya ga mecece Facebook ɗin, wane ne Mark Zuckerberg, tun yaushe ya fara, kuma wace irin gudunmawa iyayensa suka bashi wajen samun wannan. To za ka iya yi a gidanka kai ma, komai ƙanƙanta, iya kuɗinka iya shagalinka. Sai mataki na wallafe-wallafe. A gida za a iya zama a rubuta littafi a wallafa shi, sannan a je a ɗauka a kai babbar maɗaba'a a ɗabbaƙa shi a yaɗa a duniya. Akwai abin da ya shafi harkar tsaro, security. Akwai adana bayanai. Duk yaron da aka haife shi sai a je kwamfuta, sai a buɗe masa shafi, sai a ce an haifi wane ranar kaza ga watan kaza a daidai lokaci kaza, a ɗauki hotonsa a saka. Ranar da aka yaye shi, an yaye wane a ranar kaza. Ranar da aka kai shi makaranta, an kai wane makaranta kaza a ranar kaza. Duk kwamfuta za ta yi maka wannan. To da sauran abubuwa masu kaman wannan. Akwai tsaro. Kana maƙale, ka maƙala kyamara a wani loko. Da yaron da ya ƙiriniya, in ka ga dama ma kana ɗakinka, kowane ɗaki ka saka kyamara da kuma sifika. Da ka ga yaro yana ƙiriniya za ka leƙa ka ce kai wane, amma wani yana iya cewa kai wannan abun kuma ai ya wuce gona da iri. A'a, kula ce. Shi yaro sai da kula. In ya kai matakin da ya zama mutum, yake da 'yanci na tunani da shekaru, an ba shi tarbiyya da ilimi, shi kenan sai ka ƙyale shi, sai ya tafi ko'ina gabansa gaɗi, harkarsa daban taka daban. Amma in dai yana matakin yarinta, to dole sai da kulawa. Wannan kenan. Akwai tsaro a cikin harkar kwamfuta kuma da cikin gida. Sai abu na uku, akwai cinikayya, ɓangaren cinikayya. In muka ɗauki ɓangaren saye da sayarwa, gashi nan ana yi a kwamfuta. Kana shiga Amazon sai ka ga zallaƙeƙen takalmi ko hula ko turare ko tambulan na shan shayi ko riga ko gado ko safa ko ɗan kwali ko zobe ko zinare ko ma menene, sai ka sayo. To akwai harkar saye da sayarwa, ko me mutum yake zai iya tallatawa. Tana iya yiwuwa ma ke kina harkar ƙosai, ko kuma kamar wata baiwar Allah da take sarrafa garin ɗan wake mai kyau kuma mai araha, wanda idan aka dafa shi, don mun gwada, ko zaizaya baya yi, kawai abin da ake buƙata kanwa. Sai a ce to shikenan, muna son wannan garin ɗan wake, ga shi an tallata shi a shafin intanet, kuɗinsa kaza, kuɗin dako kaza. To shikenan, akwai irin waɗannan kamfanin courier services ɗin nan kamar irin su EMS da waye da sauransu. To muna so mu sayi garin ɗan wake kaza, ko kuma in kuka biya wane a kulle shi a ga adireshin da za a yi amfani da shi a kai wajensu, su kuma a ba su wannan adireshin za su ɗauko su kawo mana. Sai ka biya mai garin ɗan wake kuɗin ɗan wakenta, tana nan a Kano. Su kuma masu dako in suka kawo maka, ka biya su kuɗin dakon su, su kira ka. Ba mamaki a Amurka kake ko Ingila ko Saudi Arabia ko Burkina Faso, mutane na Burkina Bay ko Sudan ko Kamaru ko Ghana ko dai gurare makamantan wannan birjik.
Sai ka saya, in ka biya a kawo maka. In baka biya ba sai ka shiga ka ce ka sayi abu kaza ranar kaza ga watan kaza ba a kawo maka ba, me ya faru ne? Ga waya nan, ga shafin intanet nan. To kaga fannin cinikayya kenan, saye da kuma sayarwa. Akwai lissafa ciniki. In ka tafi ɗakunan sayayya kamar irin su manya-manyan kantinan sayayya haka, za ka ga sun saka kwamfuta. Da ka ɗauko kayan da kake so ka saya, sai a baiwa kwamfuta, sai ta ƙirga maka kuɗin. Tana gama ƙirgawa fi sai ta fitar da takarda, sai a miƙa maka, sai ka lissafa ka ba su kuɗinsu. Kaga kwamfuta ce ta lissafa. Shi mutumin bai tsaya yana cewa 100 a tara da 50 a tara da 10 har ma ya je ya kuskure wajen yin wannan. Na faɗa a cikin siffofin kwamfuta, aiki cif da cif. To kaga bayan wannan a cikin darasin kenan, darasin farko, in baka da shi sai ka je tashar mu ta YouTube ka nemi darasin farko, zaka gani a ciki. Bayan wannan kuma akwai harkar sadarwa tsakanin mai saye da mai sayarwa. Ina da mai sai da kaya a kamfani, tana iya yiwuwa sakamakon ƙarancin kayan aiki ya sa kayan ya yi tsada. To kafin mai cinikinka ya zo, dama kana da adireshinsa, kana da lambar wayarsa, kana da email ɗinsa, kana da komai. Kawai sai ka tura musu a lokaci guda cewa kaya kala kaza yau an ɗan samu ƙari. Don haka duk wanda zai zo kaga zai zo da wannan ne farashin. In kuma ma kana da shafin ka na intanet, wato website kenan, da ka buɗe wa kantinka, ka rubuta kayayyakin da kake da su da kuma farashin kowanne, to shi mai sayayya a wajenka zai buɗe ya shiga ya gani. Kaga akwai cikakkiyar sadarwa. Bayan nan kuma akwai tsaro. Irin waɗannan manya-manyan kantinan duma su ma suna daddasa kyamarori da mutum ya shigo yana yawo, in ya ɗan yi ƙwange, ya ɗan maƙale, ya jefa wani abu gida, ya zo fita sai a ce kai zo aljihunka ɗin nan miƙo wannan abun. Sai a ce ka ɗan yi sibaran na bayye. In da buƙatar a ɗan wawwaske mutum sai a ɗan wawwaske shi, in kuma barinsa za a yi tafi a bar shi ya tafi. To duk waɗannan kwamfuta za ta iya yi da ma ƙarin waɗannan ɗin. Kamar yadda na fara faɗa da farko, darasin yana da faɗi, kuma kar a manta kuna tare da Abubakar Muhammad Tsangarwa ta cikin shirin Mu Koyi Kwamfuta, wanda yake zuwa daga tashar Rumbun Ilimi mai yaɗa shirye-shiryenta ta YouTube. Abin da kawai kake da buƙata don cin cikakkiyar moriyar wannan shirin shine ka tafi YouTube, ka shiga shafinmu na Rumbun Ilimi, ka latsa madannin subscribe da kuma ƙararrawa domin samun tunatarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Wannan shine amfanin. Bayan wannan kuma akwai fannin masana'antu, wanda kamar shi ma in muka koma darasi na farko gurin da na yi maganar automation a siffofin kwamfuta, da kuma darasi na biyu ɗin da muka yi maganar rabe-raben computers kamar irin su mainframe da super. To a masana'antu suna amfani da kwamfutoci, ko kuma ana amfani da kwamfutoci a masana'antu wajen sana'anta abin da ake sana'antawa a masana'antar. Darasi na biyu na ba da misali da kamfanin mota ko kuma kamfanin samar da lemukan sha, wanda za ka ga aiki ne da ya kamata a ce ɗan adam ya yi. Misali, a wanke abarba, a yanka ta, a matsa ruwan, a ɗura a kwalba. Aikin ɗan adam ne, amma kwamfuta sai ta yi. To akwai irin wannan a masana'antu. Sannan akwai lissafin ciniki. Ranar kaza ga watan kaza mun sai da kaya kaza akan adadi kaza. Kullum za ta lissafa, ta ware uwar kuɗi, ta cire riba. Sannan akwai sadarwa tsakanin masu saya da masu sayarwa. Akwai tallata haja. Mu ne kamfani kaza, muna sana'anta kayayyaki iri kaza da kaza, ga gurin da za a zo a same mu, ga kuma yadda za a bi a saya. Sannan akwai ita ma harkar tsaro. Ana iya daddasa kyamarori ko ina, wannan harkar tsaro za a iya amfani da ita. Sannan sai kuma abu na biyar, hukumomi. Dukkan hukumomi, ma'ana gwamnatoci, akwai abin da a turanci ake cewa e-governance ko kuma e-government. Hukumomi kamawa tun daga ofishin shugaban ƙasa har zuwa ofishin kansilan ƙaramar hukuma na mazaɓa, za a iya amfani da kwamfuta wajen sadarwa a tsakanin jama'a da kuma su shugabannin kenan da ayyukan gudanarwa. Alal misali, akwai abin da ya shafi gudanarwa, akwai abin da ya shafi yanke hukunci, decision making, akwai tsara kasafin kuɗi kamar budgeting, akwai ƙididdigar jama'a. Za a iya amfani da kwamfuta a ƙididdige adadin jama'ar ƙasa. Don haka idan ƙasa ta tashi za ta yi amfani da waɗannan alƙaluman wajen kasafta Kasafin kuɗin wannan shekarar, cewa yanzu tana da jama'a kaza, tana sa ran ya zuwa lokaci kaza za a samu ƙaruwar mutane kaza, tana sa ran za ta samu kuɗaɗe daga wurare kaza, don haka sai a lissafa a fitar. To duk wata idan kaza ya zo, ga abin da za a yi da shi. Shikenan sai ka ga 'yan ƙasa ana ta walwala. Da dai sauran abubuwa, da kuma sadarwa a tsakanin su shugabanni da kuma harkar tsaro. Alal misali, ciyaman ɗin ƙaramar hukuma zai iya sawa a saka waɗannan na'urorin tsaro ɗin, security cameras, a dukkan ma'aikatan da yake kula da su, ko yana nan ko baya nan, zai riƙa ganin abubuwan da ke gudanawa. In ma akwai wurin da ake buƙata, za a iya ƙirƙirar shafi na intanet. Idan mutum ya yi tafiya, amma lokacin tattaunawa, kamar abin da ake cewa council meeting ya yi, sai a zo a zauna a matakin ƙaramar hukuma ko jiha ko ma ƙasa, a zauna a tattauna, shi ma baya nan amma ya shigo a yi da shi, ya ba da gudunmawa. Kwamfuta za ta yi maka wannan da ma abin da ya fi wannan. Sannan akwai na shida, bankuna. Idan muka je, ayyukan da duk ake a banki kwamfuta za ta iya yi. Alal misali, akwai hada-hadar kuɗaɗe, shigi da fici na kuɗi kenan. Ga ATM machine nan, kana tsole masa hanci da wani kati kawai sai ya kama amai. Tirrrr. Shi ATM machine atishawarsa kuɗi yake fitarwa. Da ka tsole mara hanci ka tsikara wannan katin a ciki, kawai sai ya kama. Shi kenan, kawai kuɗaɗe ne za su yi ta zuba, su yi ta zuba har izuwa adadi. To kwamfuta ce take controlling ɗinsa. Sannan akwai ƙididdiga, nawa aka ajiye, nawa aka ɗauka, asusun dukkan mai amfani ba tare da kuma an tsaya an wahala ba. Akwai sadarwa tsakanin ma'aikata da su kwastomomin banki. Akwai tsaro. Da ka je jikin ATM akwai 'yar kyamara tana nan 'yar mitsitsiya, duk abin da kake tana naɗa tana adanawa. Duk ranar da rana ta ɓaci, Allah ya kawar da ɓacin rana, kawai sai dai ka ji labari ya bambanta. Saboda haka a shiga taitayi. Sannan akwai na bakwai, kamar canjin kuɗi, wato stock exchange ko forex trading. To shi ma ana amfani da kwamfuta a wannan fannin, kamar musayar kuɗaɗen kwamfuta tana yi. Akwai shafukan da aka buɗe waɗanda kawai su kuɗi suke saya su kuma sayar da kuɗi. Aikinsu kenan, shine wanda ake cewa forex trading. Idan mutum ya shiga zai sayi dala ko kuma ya sayi euro ya sayar da shi a dala, ko ya sayi dala ya sayar da ita a euro, ko ya sayi euro ya sayar da shi a naira, ko ya sayi naira ya sayar da ita a dala. Ga su nan dai barkatai, da irin su yuan da makamantansu. Sannan akwai adana bayanan cinikayyar da aka yi a tsawon yini. Akwai sadarwa tsakanin masu saya da masu sayarwa da abubuwan da suka kama da wannan. Sannan akwai na takwas, fannin lafiya. Idan muka tafi asibitoci, ana amfani da kwamfuta wajen duba lafiyar mutum. Ba ma sai lallai asibitoci ba kawai. Wannan ƙarnin da ake ciki na generation na biyar na kwamfuta, wanda na ce daga 2010 zuwa yau ana amfani da artificial intelligence. To akwai wata software da ake kiransu da kamar expert system, kamar tsarin ƙwararru. Duk wani aiki da wani ƙwararre zai yi, to ita kwamfuta za ta yi maka. Alal misali, likita ne yake duba marar lafiya. Amma kwamfuta in ka je ka zauna, akwai na'urar da za a baka ka riƙe a hannunka. In ka riƙe ita na'urar, bayan an ɗauki tsawonka da nauyinka da wasu bayanai an shigar mata, to da an baka wannan abin ka riƙe, kana kallo a kan sikirin ɗin za ka riƙa ganin abu yana bin jijiyoyin jikinka tun daga kan babban ɗan yatsanka har zuwa tsakiyar kanka. Sai ta karanta, ta duba dukkan systems ɗinka. Za ta duba blood circulatory system ɗinka, za ta duba respiratory system, nervous system, bones ɗinka da waye, komai sai ta duba. A ƙarshe sai ta ce to wane yana fama da larura kaza da kaza da kaza da kaza, yana buƙatar ya ɗauki magani kaza da kaza da kaza. Kuma da izinin Allah a ƙarshe idan aka je aka yi za a ga cewa an dace. Wannan kenan a fannin lafiya. Sannan akwai gwaje-gwajen jini da su fitsari, akwai aune-aunen kimiyya da ake yi duka a fannin lafiya da kwamfuta. Akwai adana bayanai, akwai tsaro, akwai sadarwa, akwai bayar da horo. Duka ana amfani da kwamfuta wajen horar da likitoci, ƙwararrun likitoci. Ka je ka zauna in za a gaya maka misali vascular system, kamar abin da ya shafi shirin a tsarin huhu ko hanta ko makamancin wannan ko zuciya, za a nuna maka zuciyar gata akan kwamfuta, ga kuma yadda jini yake gudana a jikinta, ko kuma a huhu ga yadda ɗan adam yake numfashi, ga irin matsalolin da suke hana shi ya yi numfashin yadda ya kamata, ga kuma hanyar da za ka bi ka magance wannan abun. Ana amfani da kwamfuta wajen bayar da wannan horon. Sannan abu na takwas daga cikin jerin amfanin kwamfuta wanda zan iya kawowa, akwai fannin aikin gona. Manomi shi ma akwai rabon kwamfuta a jikinsa. Mai kiwo shi ma kwamfuta tana iya taimakonsa. Alal misali, in aka je gona, kwamfuta za ta iya gano ƙarfin ƙasa don a san irin da ya kamata a shuka a wajen, don a ci cikakkiyar moriyar wannan gurin gonar. Sannan akwai ɓangaren kiwo, za ta iya kula da lafiyar dabbobi musamman kaji. Kwamfuta ta san lokacin da kaji kashinsu ya taru sai ta share gurin. Ta san cewa yanzu ruwansu ya ƙare sai ta zuba musu. Ta san cewa yanzu dusarsu ta ƙare sai ta zuba musu. Ta san cewa yanzu sun yi ƙwai sai ta kwashe ƙwan. Ta san cewa yanzu suna buƙatar su sha vitamin sai ta zuba musu. Ta san cewa yanzu antibiotics suke buƙata sai ta ba su. Da abubuwan da suka kama da wannan dukka kwamfuta za ta iya yi maka a fannin gona. Sannan akwai batun sadarwa tsakanin su mutanen da suke aiki a gonar. Sannan kuma akwai abin da ya shafi tsaro, akwai adana bayanai, akwai tallata haja da abubuwan da suka kama da wannan. Mu ne gidan gona kaza, muna kiwata nau'o'in dabbobi kaza da kaza, muna da kaza muna sayarwa, sai mutum ya zo ya saya, ga adireshinmu. Sannan kuma akwai abu na 10, wato kamar harkar sufuri, harkar zirga-zirga motoci. Yau kwamfuta direba ce, matuƙiya ce. Tana kula da zirga-zirgar ababen hawa. Tana sada tsakanin mai abin hawa da mai hawa. Idan aka samu wasu kamfaninnikan da suka yi rijista da wani kamfani, za su gaya wa mai kamfanin cewa shi direban ka tafi daidai waje kaza za ka ɗauki wani. Shi kuma wanan za a gaya mar ga mashin kaza ko mota kaza za ta zo ta ɗauke ka. To in ka hau kuma tafiyar da za ka yi akwai mita mai kwamfuta a cikin motar. Ita kuma za ta riƙa auna tafiyar da ta yi. Kawai da ka je za ka sauka sai a ce to ga adadin shi kenan, ladiran wala diraran, ba cuta ba cutarwa. To kaga kwamfuta kenan ta taimaka wajen wannan. Sannan kuma akwai tuƙin ma motar, ga direbobi nan, ga jirage nan marasa fasinja, ga motoci nan ana yi marasa matuƙi kai nake nema. Ka shiga mota ba matuƙi, ga keke nan ma ba matuƙi. Duk ana nan ana kan shirya su yanzu saboda waccar magana da na yi ta artificial intelligence. Idan mutum ya koma darasi na biyu zai samu cikakken bayani. Har ko da lokaci abin da nake cewa kar a sha'afa, wannan darasi a matsayin shiri ko kuma shiri a matsayin darasi yana zuwa muku ne daga tashar Rumbun Ilimi ta cikin shirin Mu Koyi Kwamfuta, wanda kuma ake cin karo da waɗannan shirye-shiryen a cikin fasahar nan ta yaɗa bayanai ta harkar hoto, ta hanyar hoto da murya wato bidiyo na YouTube. Sannan kuma ko da wane lokaci ana iya tuntuɓar mu ta lamba 08039648244. Sannan kuma akwai dai a ɓangaren ita sufuri ɗin, ana iya kula da lafiyar su kansu ababen hawa. Sannan akwai harkar fannin tsaro. In ka tafi fannin tsaro, yau kwamfuta ta zama mayaƙiya, tana yaƙi. Ana yaƙi da kwamfuta ta karkashe mutane, shi kuma mutumin bai san da kwamfuta yake yaƙin ba. Jirgi marar matuƙi ya je ya yi aman wuta a gari, kwamfuta ce take sarrafa shi. Leƙen asiri, a ƙera kwamfuta kamar agwagwa ko kaza ko tattabaru, ta tafi ta je ƙasa ta zauna, ta yi ta naɗo bayanai tana turawa. Kwamfuta ce take wannan abun, leƙen asiri kenan. Da kuma harkar tsaro, kare lafiyar jama'a. An baza kyamarori a gari, da an ga waɗansu mutane a daidai wani guri suna yunƙurin ta'addanci, sai a sanar da jami'an tsaro sai su je sai su yi maganinsu.
Wannan duk abu ne mai yiwuwa, amma ta hanyar amfani da kwamfuta. Zamani kenan, zo mu tafi. To, akwai kuma abu na 12, wato fannin sadarwa. In muka ɗauki fannin sadarwa, kamar ina magana akan abin da ya shafi gidajen talabijin, gidajen rediyo, gidajen jaridu da mujallu da komai. Ana iya amfani da kwamfuta a waɗannan, ko kuma da kwamfutar ma ake aiki yanzu. Su kansu yaɗa shirye-shiryen gidajen rediyon da talabijin ɗin da kwamfuta ake yin su. To, kaga kamar yadda na fara faɗa da farko cewa wannan darasi ne mai faɗi. Saboda haka dole a nan zan gintse akalar shirin. Kada a manta, shirin yana zuwa muku ne daga tashar Rumbun Ilimi ta cikin shirin Mu Koyi Kwamfuta ta hanyar amfani da fasahar YouTube. Kuma babbar manufar wannan lamari shine bayar da gudunmawa a fannin ilimi, wayar da kan jama'a, samar da ayyukan yi ta hanyar amfani da wannan fasaha ta zamani kuma a cikin harshen Hausa zalla. Ni ne Abubakar Muhammad Tsangarwa nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Wannan fasaha ta zamani kuma a cikin harshen Hausa zalla. Ni ne Abubakar Muhammad Tsangarwa nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.